أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai suna Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da ke cikin wannan tsakiyar gari na Damagaram a nan jamhuriyar Nijar, a yau Alhamis 3 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1444, wanda ya dace da 23 ga watan biyu, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara 1400 a shekara 2023. Cikin yarda Allah da ikonsa za mu tashi a kan aya ta 24 a Suratul Zumar, a inda muke tafsirin wannan sura. Mun kwana ta 23, za mu tashi aya ta 24. Wannan sura, kamar yadda muka sani, tana karantar da mu tauhidi na kaɗaita Allah da bauta, da yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da imani da tashin ƙiyama, da kuma imani da duk abin da zai same ka sai da izinin Allah, mai daɗi ko kishiye shi. Wannan sura tana ƙarfafa imaninmu akan mu yarda komi daga Allah ne, kuma Allah ke da iko akan kowa da komi. Allah subhanahu wa ta'ala ce: afa man yattaqi bi wajhihi su al'azabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: afa man yattaqi bi wajhihi su al'azab, ai afa man yulqa fi nari magalulan, yanzu wanda aka jefa shi a wuta magalulan, yana ɗaure, an ɗaure hannuwansa ta baya, an kuma sa ankwar, an ɗaure, an gami, haka ɗin aka yi wurgi da shi zuwa ga wuta. Ba shi da wani abu da zai samu ya ɗan dafa ko ya kara. Duk abin da ka gani wanda zai yi mubashara da wutar, to huska shi ci. Wato da an jefa shi, ba inda zai kifa sai kan huskar shi, kan karan hancin shi. Domin hannun ma da za ka yi ɗan wani abu da shi, Wanda shi ma ba wani abin zai ko da an bar mashi, to duk da haka yana ɗaure. Ƙafafuwan da za ka yi halba-halba suna ɗaure. Haka aka jefa mutum, kuma jiwa ta mai ƙarfi, mala'ika ne ya yi wurgi da mutum cikin wuta. Ba shi da abin da zai zama tsakankanin shi da wutan nan sai huskar shi. Babu abin da zai ba shi kariya an yattaƙin nara ya kare shi daga wuta, illa bi wajhihi, da fuskar shi zai fada. Li kufrihi, saboda kafircinsa, wa dalalihi, saboda batan shi a duniya. Yanzu mai wanda ya samu kanshi cikin irin wannan halin, khairun, shi yake da alkhairi, amman yan'amu fil janna, ko kuma wanda aka ni'imtar da shi da shiga aljanna? Tambaya ce kowa ya san amsan nan, bai yiwa wanda aka wulaƙanta ya zama daidai da wanda aka karrama. Wannan yake nuna maka ‘yan wuta galiban da huskoki suke zuwa wuta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana akan masu yi da mutane, sai wani sahabi ya tambaya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, yanzu mu za a kama mu ne da abin da harshen muke faɗa? Manzo Allah sai wata kalma ta in mutum yayi ƙauyancin da ba a zaton yayi. Yace sakilatka ummuka. Karin magana ne irin na Larabawa. Ba a faɗa ma kowa sai wanda ya je ma abin da ba a yi zaton zai iya yin wani ba, kamar ya yi gidadanci. Ana tsammahanin ya gane ashe bai gane ba. Ana tsammahanin wayayye ne ashe bai waye ba. Shi ake ma irin wannan kalma. Madala ke to yake ce mishi to wal hal yakubbu nasa ala manakirihim ko wujuhuhum, yoda akwai wani abu da ya sanya mutane su faɗa ma karan hancinsu. Idan an ce ka faɗa bisa karan hancinka, ka je da me kenan? Da huska. Ko kuma ka faɗa ma huskarka, ka je da hancinka. Ai ko ka faɗi da huska ko a ce da hanci, duk abu ɗaya ne. Akwai abin da ma yake sa mutane su samu kansa a irin wannan sun faɗa ma karan hancinsu a wuta. Mafi yawa in kaga cikin 100, 95 halshe ne ya jayo musu wannan bala'in. Kenan da halshe ne aka yi magana, wannan magana ta halshe sai ta sa mutum ya samu kanshi ya kifa a wuta da huskashi. Shi yasa harshe ka san abu ne mai haɗari, kamar yadda yake abu ne mai girma. An tambaye Luqman al-Hikma ya ka abin da yi komi alkhairi a jikin ɗan adam, da ya je sai ya kawo harshe. Bayan wani lokaci a ce to kuma kawo gabar da ta yi komi sharri a jikin ɗan adam, da ya je ya zo da harshen. Aka ce a wajen abin da ya komi alheri ka kawo wannan, kuma abin da ya komi sharri ma shine ya za a yi abu ɗaya ya ɗauki ma'ana biyu. Ya ce e, halshe shi ne zai iya gyaruwa ɗan adam, shi zai ja ma ɗan adam matsala. Wasu na cewa zuciya zo ita, wasu na cewa halshe. To harshe dai kaga da shi ake ɗaura aure ko? Na baka, na tambaya, an ba da, na karɓa, an yi mi? Idan ya ce na saki, an yi mi? Da harshe aka karɓa, da harshe aka yi mi? Da harshe ake haɗa faɗa, da harshe ake raba mi? Da harshe ake yin tasbihi, da harshe ake yin kafirci. Yanzu da harshen ka sai ka yi ridda, yanzu da harshen ka za ka yi kalmar shahada, kafiri yanzu ya zama mumini. Yana da muhimmanci ko bai da muhimmanci? To wannan abin da harshen mutane yake jayo musu shi yake sa su shiga wuta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man hafiza ma baina lahayaihi wa ma baina fakhazaihi dakhala aljanna. A wani wuri ya ce wanda ya amince ya kiyaye mana harshen shi da al'aurar shi, na mishi lamanin zai shiga aljanna. Sharaɗin lamanin, kar ka faɗi komi sai alkhairi, kar ka yi zina, sai dai ka biya buƙatunka a mi a halaɗinka.
Wannan in an sami kiyaye wannan abin tare da imani, manzo Allah ya ce maka alƙawalin shiga aljanna. Samun wannan kuma wuya gare shi ko bai da wuya? To irin wannan suna zama daidai? Allah ya ce ba za su zama daidai ba, domin li anna Allah hadahu, saboda shi wannan Allah ya riga ya shiryar da shi. Kamar yadda Allah yake cewa a wata aya, afa man yamshi mukibban ala wajhihi,
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Allah ce afa man yamshi mukibban, yanzu wanda yake tafiya a kife akan huskar shi, ala wajhihi akan huskar shi, kaga mukibba. A lahira kafiri da huska ke tahiya, irin yadda kai kana tahiya da ƙafa biyu a duniya, to shi kuma da huskar shi ne hancin shi yana jan ƙasa, kuma cikin wuta haka zai raka ƙafafuwan a sama suke a suke, shi dai huskar ce kawai. Kuma huska ita ce wuri mafi daraja a cikin ɗan adam. To wanda yake kife yana tafiya da karan hancin shi, shin dan Allah yanzu wannan shine yahi zama daidai cikakken mutum lahiyayye an manyan shi sawiyan, ko wanda ke tahiya akan ƙafafuwan shi bi daidai? Da kai tahiya akan huskarka da kai tahiya akan ƙafafuwanka, wane mai tahiya cikin mutanen nan biyu wanne ya burge ka? To wannan yana shiryayye kan addini, wannan ya batacce kan mi kafirci. Kamar yadda Allah yake faɗa a wata aya, yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ya ce zuqu
ذوقوا مس سقر.
ranar da za su rinka tafiya akan huskokinsu cikin wuta, ana ɗanɗana musu mummunan azaba. Kamar yadda Allah ke faɗa a wata aya, afa man yulqa fin nari khairun
أفمن يلقى في النار خير
yati amina.
من يأتي آمنا يوم القيامة.
Shin wanda aka jefa shi wuta shine ya zama jin daɗi da alkhairi, amman ya'ati aminan, ko wanda ya zo ma Ubangiji amintacce yawmal qiyama aka raka shi aljanna, wanne ne wane zaɓin kama kanka a wannan mutanen bi kana ganin wanne ne na ƙwarai, wanne ya ci nasarar rayuwa?
اعملوا ما شئتم.
Allah ce to ku yi abin da kuke so, amma dai kowa zai tar da sakamakon aikin shi. Shi yasa wata rana mala'ika Jibril ya samu manzon Allah zai mushi wa'azi dan mu mu amfana da wa'azin. Sai ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, bai saba gaya mishi irin wannan ba, yanzu wa'azi ne. Sai ke cewa ahabin man shi'ita fa innaka mufariqun, kaso wanda duk ka ga dama so za ku rabu da shi. Sannan ka aikata duk abin da ka ga dama aikatawa, fa innaka mulaqihi, kuma kai mai haɗuwa da aikin ne ko sakamakon aikin. Kenan in ka aikata aikin alkhairi ka haɗu da shi ko? In ka aikata sharri wa zai haɗu da sharrin? Kai da ka yi shi. Shi yasa a nan sai Allah ke cewa to kaga wannan ai ba zai zama mafi alkhairi ba akan wanda ya zo aminin yawmal qiyama ko? Ba za ta zama haka ba. Wakila sai aka ce ko?
وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Wakila za a ce musu, za a ce wa lizzalimi ga azzalimai ranar kiyama, kafirai, kwatankwacin kishiyoyin waɗancan, da duk wani kafiri da duk wani azzalimi, sai a ce mishi zuqu ma kuntum taksibun, ku ɗanɗana abin da ku ko kasance kuka tattara shi a duniya, aikin ku ne. An gane ko? Kaga wancan ba zai zama ba kaman ya ati aminan yawmal qiyama, kaman da ya zo ranar kiyama na amintacce. Shi wannan an ce ɗanɗana azabar shi da shi da ire-iren shi. Sai Allah ke cewa mi a nan?
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Sai Allah ce kadzabal ladina min qablihim, al'ummomin da suka gabaci wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma sun bi irin wannan al'adar a faɗa su ƙaryata. Don haka alƙudunil madiya, ƙarnonin da suka riga suka gabata, almukaddibatu masu ƙaryatawa lirrusuli ga manzanni, an yi su dewa su ma sun ƙaryata annabawansu, amma fa ba lahiya suka gama ba, ba riba suka ci ba, asara suka yi.
Me ya samu da su? Ahalakahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya halakar da su sakamakon zunubansu. Zunubin su ne ya jayo musu hushin Allah da suka hallaka. An gane ko? Allah ya halakar da su dalilin lahinsu. Wa ma kana lahum min Allahi min waq. Lokacin da azaba ta zo musu daga Allah, sai zamanto ba su da wani da zai iya ba su kariya kuma daga Allah ya dakatar da wannan azabar, ko ya ma Allah magana ya ce a jinkirta musu, ko ya ce ma Allah a rage ma azabar, a musu kashi 9 cikin 10 a bar ɗaya, wannan ma ba a samu ba. Azabar ta same su yadda Allah ya so ta same su. Me ya sanya wannan azabar ta same su? Saboda sabawa annabawansu da suka yi. Kuma ana gargaɗinku kada ku sabawa naku annabin, dan mi? Dan kar ku faɗi da irin abin da waɗancan suka haɗu da shi. Fa'adhaqahumullahu al-khizya fil hayatid dunya.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا.
Bayan azaba ta zo musu ta inda ba sa tsammahani, sai Ubangiji ya ɗanɗana musu azaba ta kunyatarwa, ta wulaƙantarwa a wannan rayuwa ta duniya. Wai ba iya rayuwar duniya azaba ta tsaya ba, wala azabul akhirati.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Idan mutum ya kafirci Allah ya mishi azaba, ba iya sakamakon shi wahalar da ya sha a duniya ba ce. A'a, tazarce za a yi da wahalar zuwa kabarin shi. Duk zaman kabari da za a yi kan ai tashin kiyama, zai kwanta shekara 1000, 10,000, dubu nawa ma, in ma shekaru nawa zai yi, to shi wa zai kwanta ne cikin azabar Allah. Kaga ba kwanci ba ne, ba hutu. Kaga can ba ta hiye mishi bana, nan ta hiye mishi mi, nan ta hiye mishi can. Shi yasa in mutum ya mutu ake ce Allah sa can ta hiye mishi nan, kenan kar a mishi azaba, kar ya sha wahala. To duk talaucin mutum idan ya je kabari ya haɗu da azabar Allah a kabarin, to ba wai kawai iya talauci ba, gara a ce kai talaka ne kuma kana da sida, kana da ciwon hanta, kana da ciwon zuciya, kana da ciwon koda, kana da olsa, kana da kirci, kana da ƙazuwa, kuma ka kare, kuma kana da hawan jini, kuma baka da mai jinyarka, kuma baka da kuɗi, kuma baka gani, baka ji. In a duniya ne ya fi sauƙi da azabar kabari wallahi. Saboda kuma ka gane ita wannan wahala, in ka samu kanka cikin irin wannan, bai yiwa ka shekara 100 a irin wannan bala'i. To zaman kabari sai ka shekara kamar 5,000 kuma cikin bala'i. Kai zahin rana ma bala'i ne, ina ga zahin jahannam. Yunwar duniya ta kwana ɗaya musiba ce, ina ga yunwar dindindin ta kabari, ƙishirwar kabari. Daman nan ka ɗanɗani mutuwa, ga makaƙin mutuwa, kuma ya zarce da wannan makaƙin zuwa ga wani bala'in. A kai ka gaban wuta a aje ka, irin azumin da baka san lokacin da ka sha ruwa ba. To kaga irin wannan azabai duk da kake ganin ta, Allah ce wala azabul akhirati, azabar da aka mushi aka musu tattali a gobe kiyama. Bayan su mumini an tsirtar da su daga irin waɗannan azabobin, aka gargaɗi waɗanda ake ma magana na zamanin Annabi Muhammad cewa da ku ake wannan maganar da aka ce an hallakar da mutane, an gaya muku me suka yi aka hallakar da su. Annabawa suka ƙaryata ko? Dan haka nan fa innahum, su kuma qad kadzabu ashrafar rusul, sun ƙaryata mafi girman annabawan, babba daga cikin annaban suka ƙaryata. Wa khatimul anbiya, kuma shine cikamakin annabawan da hisu daraja duka, ya hisu ɗaukaka, hisu falala. Wanda suka ƙaryata ƙananan annabawa ba su samu tsira ba, annabawan da ba su kai kima da daraja ta Annabi Muhammad ba, hatta da ayyukan da aka ba su ba su kai irin ayyukan Annabi Muhammad ba, saboda su suna da iyakar gari da iyakar kabila da lokaci. Shi manzo Allah baya da tenuwar da za a ce mandashi daga lokaci kaza wani zai zo canje shi. Shi shine mandar ƙarshe, he kiyama ta tashi tun daga da Allah aiko shi. Kuma shi ba iya yanki guda yake shugabanci ba, yake annabi a wata kabila guda ko a wata ƙasa guda ko a wani rukunin ƙasashe.
Duk duniya ne. A duniya ba mutane kaɗai ba, har da aljannu da kowa. Ya za ga mai sauran annabawa? To waɗancan annabawan da iya garuruwansu da ƙabilunsu, amma da aka ƙaryata su Allah ya ji zahi ya yi azaba ga waɗannan mutanen. Me kake tamahani ga wanda ya ƙaryata annabin da ya ƙone daraja? An gane ko? To don haka nan abin da Allah ya musu tanadi na azaba a ranar ƙiyama shadidun shine mafi tsanani, a'azamu shine mafi girma akan wahala mimma asabahum fid dunya, game da duk abin da zai same su a duniya. Kun ga abin da aka ma adawa, in ka ɗauke shi da abin da za su haɗu da shi a lahira wasa ne. Abin da aka ma mutanen annabi Lut kamar wasa ne. Abin da aka ma Fir'auna na wulakancin wannan kamar wasa ne. Abin da aka ma mutanen Annabi Shu'aibu kamar wasa ne in ka auna da bala'in gaba. To ya kake ganin mu kuma aka turo mu annabin da ya kowa, aka ba mu littafin da ya kowanne, aka ba mu wato addinin da ya kowanne mai tsafta mai daɗin yi. Idan ka ƙaryata wannan annabin me kake kasatan a kwashe da kai? To wallahi ana gargaɗin mu ne, mu kiyaye kanmu, mu yi ahir, mun yi kowa zama cikin alkhairi in mun bi manzon Allah. Amma ho idan muka saba manzon Allah, mu muka yi kowa haɗuwa da sharri. Ku fahimci wannan. Daman mai daraja in ya samu kan cikin matsala ya hijin ya ko bai ba. Yanzu da aka kama shugaban ƙasa, sakin shi ake an ji mulki, kasan shi irin na kasan yan nan gidan wanda ya saci akuya ne. Kaga yana daga wuri mafi daraja za a kai shi wuri mafi kaskanci. To hakan nan mu ɗin nan mu ne khairu ummatin ukhrijat lin nasi. Amma in mun yi ne, in mun bi annabi, in mun yi aiki da alqur'ani, littafin mu shine mafi girman littafi, shine mafi tsari, shine mafi daɗi. Shari'ar mu ita ce mafi kyawun shari'a. Manzon mu shine mafi tausayi da rahamar al'umma, annabawa ko? To wallahi kishiyar haka wanda suka saba mishi su suka yi kowa haɗuwa da ƙasƙanci da azaba da wulaƙanta da rishin samun alkhairi, sharrin siyahi na kowa. Da haka ku yi mu yi ta kanmu, a bar gaya maka duniya tana ruɗarka, duniya tana wasa da hankalinka, shedan yana bi yana ziga ka cewa ba abin da za a yi. Wallahi za a yi. Allah bai zaɓen abin da ya zaɓa. Kai ka raina wannan zaɓin na Allah ka zamna lafiya. Allah ya girmama annabi Muhammadu, kai ka ƙi girmama shi, ka ga ba wanda kake ƙyamar koyi da shi sai shi. Ba abin da kake so ka ga ba komi ba ne he zaɓin Allah, wai kuma ka ce wai wai dan kana yaudarar kanka, wai ka ce wai kai wani mai ɗaukaka ne. Rishin hankali ne. A wannan rayuwar ta duniya ma kai kake ganin kanka mai daraja. Da kana da wayo da hankali, Allah ya gwada maka kaskancinka da rashin darajarka. Saboda gwargwadon yadda ɗan bidi'a ya yi bidi'a, gwargwadon yadda Ubangiji ya kaskanta shi. Za ga ɗan bidi'a ya yi kowa shan wahala. Shi in ana sauƙi bai karɓar sauƙin, saboda Allah ba zai ba shi damar karɓar sauƙin ba. Yadda ya wulaƙanta sunna, sai Allah ya bar shi da shaidanu su ta wulaƙanta shi, su ba shi wahala a duniya. In mai kuɗi ne ba zai ji daɗin kuɗin ba, wasu za su yi ta wasa da hankalin shi. In mai mulki ne su yi ta wasa da hankalin shi, ba a lada ba, ba a mi ba, bai ji daɗin ba. Shi yasa mu ba a hankali. Sai Allah ke cewa:
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wa laqad haqiqa darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin. A wannan qur'ani da Allah ya aiko manzon Allah da shi, bayyana lin-nasi fihi, mun ma mutane cikakken bayani a cikin shi, bi darbil masali, ta yadda muka rinka buga misalai, misalan da za ta kama ka abu ka lura da shi. Allah ya ma me yasa Allah ya haka? La'allahu yatadhakkaruna, dan mutane su wa'aztu, su gane, su lura. Shi yasa Allah ya yi misalan da za mu ganewa. Allah ya yi misali, idan kana bautar wani Allah, sai Allah maka misalin wannan abin da kake bauta ma din, sai ya kwatanta ma shi.
Yake cewa ya ayyuhan nasu duriba masalin fastami'u lahu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Wa in yaslibuhum zubab.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Ma qadarullah.
ما قدروا الله حق قدره.
Inna Allah.
إن الله لقوي عزيز.
Allah ya kiran mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ga misali Allah ya muku, ku saurari misalin ku ji shi. Innal ladhina tad'una min dunillah, duk wanda ake bauta ma ba Allah ba. Anan ya gama kowa ko bai gama? Akwai wani abin bauta da aka yi istisna'i din shi? Wanda tak ne aka yi istisna'i din shi, Allah. In ba Allah ba ne, kakka ba kanka wahala, komai ya shiga ciki. Da haka in mala'ika ne abin bautarka ya shiga ciki, in annabi ne abin bautarka da shi ake nishi. Domin Isa shiga ciki ko ba annabi ba ne? Uzair ya shiga ciki ko ba annabi ba ne? Mala'iku sun shiga ciki, akwai inda Allah ya nuna akwai masu bautarsu kuma ya faɗi matsayinsu. Ba a yi ba wannan? Kenan duk wani wanda ba Allah ba, tunda Allah ya ambaci masu bautar annabawa ya ce kafirai ne, masu bautar mala'iku ya ce kafirai ne, ya kuma ce bai ba umarni a riƙe annaba da mala'iku akan
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
A ya'murukum bil kufri.
أيأمركم بالكفر بعد إذا أنتم مسلمون.
Ya ce ban umarce ku ba ku riƙe annaba da mala'iku ababen bauta baccin Allah, ya zan umarce ku da kafirci? Ashe bautar mala'ika ta zama mi? Bautar annabi ta zama mi? Ba ma annabi ɗaya cewa wannabi na annabawa dukansu in kuka bauta musu to kun yi kafirci. To idan annabawa an bauta musu sun yi kowa duniya daraja, amma aka musu bauta an yi kafirci. Mala'iku an aka musu bauta an yi kafirci. To ai ragowar wasu na ƙasa da su, ban gane irin gidadancin ka ba da kuma za a zo an sake ma bayani. Ni ban gane inda ka sa gaba ba. An ɗauko daga sama aka ce ko su ba su isa ba. Kuna magana, ka je wurin wani jandarma sai be ana tattaunawa, sai ya ce kai ko firizidan na kursi firam ya yi kaɗan. Sai ban ya da hankali ya ce ai shari'a gaba. Haka ne ko ba haka ne? Idan dai aka gaya ma president in kursi aka ce kai ga wani ya ce ko kai ka kaɗan, ya ce wane ne, aka ce wane, ya ce to ku ƙyale shi. Da Allah sai bai zai iya wani abu. Me ya kamata yi? Ya ruwa makan shi asiri. Ko? Domin wannan ɗin nan kenan ba ƙarami ba ne. Sai aka ce kowa aka bauta ma, ko annabi ko mala'ika, an yi kafirci. To sai Allah ke ce duk wanda kuke bauta ma wanda ba Allah ba, ga misali. Sai Allah ce na farko lan ya khluqu zubaba. Dukansu ba sa iya yin ƙuda. Ƙuda ƙwaya ɗaya. Su yi ƙudan su mishi rai, ko ƙudan ya mutu su tada ƙudan. Allah bai gaba damar ya tada ƙudan, su su tada ƙudan ba sun iya ba.
أفمن يخلق كمن لا يخلق.
Wanda ya halitta zai zama kamar wanda bai yi ba.
أفلا تذكرون.
Kaga a nan ba sa iya yin ƙuda. Haka ne? Idan da za a cewa ga ƙuda, ko annabi Isa da yake halitta da me yake cewa yi? Bi izinillah, da izinin Allah. In ba da izinin Allah ba zai yi? Wato Allah ne ce i'inta da abu. Idan Allah bai ce maka ba kai zai biya maka buƙata, ka isa. Kenan Isa da yayi laka ya hura mata rai ta zama tsuntsu ta tashi, waye ya ra? Wata da ta? Domin da izinin Allah ne. Allah ya haka ne don a gwada maka Isan yana da kima a wurin shi, kuma bayan shi wani bai ba. Yace lan yakhluqu zubaban, ya ce walau tama'ulahu, kuma koda duka za su haɗu akan yin ƙuda ɗaya. Wa in yaslimuhu zubab, kuma ga karewa da ƙarau, in sun gaza yin ƙudan dukansu, kuma cikinsu idan da ƙudan zai ɗauki wani abu nasu na rabansu, la yastanqizuhu minhu, ba sa iya ƙwato raba. Asalin wannan magana ana yin ta ne ga masu bautar gumaka na sassaƙawa. Gumaka na sassaƙawa aka yi zaga su, an yi surar mutum, an yi surar dabba, an yi surar wani abu na halitta Allah.
Yanzu ma za ka su akan ramfon ramfon arnawa suna yi. To irin wannan ne in aka je na bautai, to sai a samo zuma kamar litir 20, sai ka shahe gunkin tas. Sai a ce maka to idan ka sa hannunka ka shafa ma gunkin, kar ka suɗe hannunka domin ka ci wani abu na rabon gunki za ka hallaka. Da haka sai dai ka sa ruwa ka wanke, kana tsoron gunki. Kana shafawa ƙuda sai zo ya tari ya tsotse. Shi gunkin bai da hannun korewa. Kai kana tsoron kai da ka zuma kai ka sayo ta da kuɗinka, ka zo kana tsoron taɓawa ƙuda, kuma da kai da gunkin bai tsoron kowa na lasar zama. Gunkin nan bai kori ƙudan ba kuma bai iya ce ma ƙudan ya mai tsace kai ka kiyaye ni. Da aka he ƙuda ya shanye zuma ras. Shi yasa ake yake cewa in yaslimu zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu, bai iya kwato ta saboda raunin shi, ƙuda ya hi ƙarfin shi. Da Allah bari mu bar nan mu zo zamani. Wani ƙaton waliyi gausu sai ka kashi Afirka a biranenmu masu shegen sabro ka ƙi sa mishi sangi, amma wali ne. Sabro ya zo ko bai zo ba? Ya cije shi ko bai cije shi ba? Ya ja jini? Ya isa ya kwato jinin nan da sabro ya sha? Shehu ne fa gausu, wallahi bai iya ba. Kuma zai iya tiƙa mai malaria a ɗauke shi ranga-ranga sai an mai allura. Nawa yayi? Ya ma mutu ko bai mutu ba? Wanda ake ganin gausin ne ya mutu. Me ya kashe shi? Allah. Idan da shi yake kashewa zai mutu. Shi Allah da yake shine mai kashewa da rayawa, shi hayyu ne la ya mutu. Mu kuwa gaya mun wanda bai mutuwa dan talauci, dan kuɗi, dan mulki. Mutuwa tana tsoron masu mulki, tana tsoron gidan tsaro. Tsaronmu da muke da shi yana mata ɓoyo, yana mata. Aina ma takunu yudrikumul
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Ko da kuna cikin burujin waɗannan manya-manyan gine-ginen na ƙasaita na hukuma da suke da tsaro na sojoji da hange da makamai da na'urori, ɗakin da ake ajiye nukiliya, shugaban nukiliya mala'ika mutuwa cin mushi ko bai cin mushi? Suna wuciya in ya tara shi ko ba su wuciya? A bar nukiliya ana. Ina masu gadi? Ina masu tsaro? Ba abin da za su iya. Ba su ma gan shi ba, kuma in sun gan shi ma ba abin da za a yi. Wanda yake nuna maka in yaslibu zubabu shay Allah stanqizuhu minhu. Sai ke cewa to a ɗalibu mai nema yana da rauni, wanda ake nema a wurin shi da rauni, mara akwai ya nema a wurin mara akwai, wanda bai isa ba ya nema a wurin wanda bai isa ba. Me yasa suke haka? Allah ce ma qadarullah ka qadari, ba su girman ba Allah ba yanda ya cancanta a girmama Allah. Su ba san Allah ba ne, ɗauka suke yi wani Allah zai iya abin da Allah ya yi. Su ba san ba cewa duk barazana ce, Allah kaɗai ke da wannan ikon. Saboda ba su karanta tauhidi ba, bare su gane mi Allah kaɗai ke yi. A wani misalin sai Allah yake cewa innal ladhi in wannan
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
To wannan ayan ma ta yi innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, bayi ne kaman ku wanda kuke bauta ma din, wanda kuke kira din. Amma in kuna ganin ba haka nan ba ne, to fada'uhum, ku kira su su amsa muku in kuntum sadiqina, idan har da gaske kuke. Ba za su iya ba. Kenan ko an kira su menene za a yi? Ba za su iya amsa ba. Wanda in aka kira shi bai iya amsa ya biya buƙata, ya cancanta a kira shi? Ayar da muke so tana cikin suratul Ankabuti. Allah da yake cewa yana buga misali ga waɗanda suke bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba, sai ce kamasalil ankabuti takhadat baita, masal ladina takhadhu min dunillahi awliya'a.
اتخذوا من دونه أولياء كمثل الذين
Kamasalil Ankabut.
كمثل
Kamar an kabutit
كمثل العنكبوت التي
A'a, an kabutit takhadhat baita.
عنكبوت اتخذت به بيتا.
Babu bihi. Kamasalil ankabuti takhadhat baitan. Masalil ladina takhadhu min dunihi awliya'a kamasalil ankabuti ittakhadhat baitan ko? Misalin waɗanda ake bauta ma waɗanda ba Allah ba, kamar gizo-gizo ne da yayi gida. Gidan gizo-gizo yana da amfani? Ya sayi kare a wurin mer? Gona shi ce inda ya gidan? An san zai yi? Saboda lalacewa sai kun gina naku gidan ya zo jikin naku ba izini yayi nashi. Da Allah abin da kai ba izini ba kayanka ba, share shi wahala ne? Kaga na farko aikin banza kenan. Aikin banza na biyu gidan zare ne, shi kuma gida ana yin shi ne don ya kare ka ka a ganka in kana ciki, kana ganin gizo-gizo ko ba gani shi. Ana yin gida dalili na uku, na biyu don ya hana ka jin zahi na rana ko iska. Gidan gida-gida na wannan maganin? To kuma gidan gida gida ne na rigima na tsakankanin macen da mijin, shi mijin rago ne, bai iya neman wa matar dan wannan lalataccen gidan ma da ba izini ake ba namijin ba ke matar take. In ta yi kwai saboda yana ba ta haushi, lalataccen mai gida ne bai kakomi, sai ta kashe shi, ta kakkarya shi, ‘ya'yanta da su ci. Kullun gida gida bai tar da uban shi, dan uban banza ne. Shi yasa gidan ba a zama lahiya, ga yana da rauni a ido kuma ba a zama lahiya a ɗabi'un shi. To yadda ka ga haka, to haka tsakankanin mai bauta ma wani Allah da shi mai wanda ake roƙon uban gidan da bawan da haka suke ba zaman lahiya. Kuma mai abin da kake nema babu shi, wanda kake so a wurin nashi bai da abin, ƙarya ke maka, a wurin kama ke nema. Inda za ku gane duk shehun nan na a wurin muridan suke nema abinci, ko ba kana ba? Duk barazanar za ka yi suna cewa idan ka mu hidima za mu saka aljanna, ba su da ita ba. Mutumin yana da magaran kana da magaran, yana Kano kana Kano, yana Bauchi kana Bauchi, yana Zaria kana Zaria, yana Maradi kana Maradi, yana Aljas kana Aljas, yana Bamako kana Bamako, yana Dakar kana Dakar, yana Abujan kana Abujan, wai sai riƙa ce maka zai saka aljanna. Inda kuke aljanna ce? Shi a aljanna yake? Ƙarya ce. Wane wahayi aka mashi bare a ce Allah mai aljanna ya gaya mashi? Ina hujja? Me zai gwada cewa yana da hujja? Akwai dalili? Bayya maƙaryaci ne, mayaudari ya samu sakarai. Mayaudari ya samu wa? Daman su abin da suke cewa aƙida su ce da shi shehun da mabiyan shi, idan wata musiba ta zo wai ka roƙe su. Idan musiba ta zo tsakaninku da Allah, wa ya kamata a roƙa? Wa ake roƙo? In jiwa manzo Allah ya ce wa ake roƙo? A daɗi ko rishin daɗi wa ake roƙo? Annabawa suka roƙa. To amma he gashi shehu yana cewa shi a roƙe shi, saboda ya rena ma mutane hankali. Yana gaya ma muridin shi, idza masakal zamani yawman bidiqihi, an gane ko? Fanadi ayati jani ya wahidal asari a gizni faqad baqa zamanu bi ahlihi fayatika bil al-dafi fi mu'zamil amri. Yace wa yakashifu kullal wannan kullal karɓi anka bi himmati alat fawqa wannan alat fawqa amlaki samawati wal badri wa ya'tika bil khairati min kulli janibi wa yadfa'u anka al kurba fil barri wal bahri. Yace idan zamani lokaci aka samu matsala, ka samu kunci, to wai ka ce ka kira ka ce fanadi aya Tijani, ka ce ya kai Shehu Tijani, ya wahidul asari, ya wanda a zamanin shi shi kadai ne, a gisni taimakanni. Yace idan ka ce ya taimake ka, he ka ce ka taimake ni, faqad baqa zamanu bi ahli, zamani ya mani kunci. Sai ke cewa wa yakshifu kullal karɓi, ni kuma zan yaye maka kowane irin bakin ciki da kake ciki da himmata.
Wa ya'tika, zan zo maka, bil khairati, da alkhairai, min kulli janibi. Wannan magana ce ta ni ta mawaki, yana da hujja? To mu maganan mawaƙin za mu bi da Allah jama'a ko Qur'ani? Me Qur'ani ya ce mana? Amman yujibul mudarra idza da'ahu.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
A ilahun
أإله مع الله.
Allah ta yi amman yujibul mudarra, tambaya Allah yake, waiwa yake amsa ma wanda ya shiga cikin tsanani? Mutum ya shiga tsanani, waye ya isa ya amsa mishi, ya mishi maganin tsananin? Idza da'ahu, in an kira shi, wa zai iya amsawa? Wa ya kashifa su'a, ya yaye mummunan abu, wa yaj'alukum khulafa al-ard, wa yake maida ku halifofi? Wane ya gadi baban shi, shi baban nashi ya gadi kakan shi, shi kuma dan shi ya gade shi, yau kana nan, gobe wane ne, shi busuwa ne, wa yake haka? Allah ya ce to Allah da in kun matsi ya amsa muku, Allah da zai kawo muku dare ya kawo muku rana, ya koro muku iska ku sha kyauta. Kai yanzu ka tamani iska wanda ake shaƙa da za a iya maida ta cikin wani bututu a tare ta a wani katan wancan abin da ake tara mai sunan shi, tankunan wancan shato-shato ɗin wannan, kana nihin idan suka tare ta, ta nawa za ta riƙa tsakura maka? Da rayuwa kawai ba a iska ba ne za ta tai a wannan, sai iska za ka kare kuɗinka duk duniya a nan za ka wani, amma Allah ya maka ita kyauta. Haka ne? To wane ne ke muku haka? To waye yake yaye muku bala'i na rashin lahiya ba ku lahiya? Wa yake yaye talauci ya ka arziki? Allah. Sai ce to da Allah, a ilahun ma Allah, yanzu kuna da wani wanda kuma za ku bauta mashi shi ma a roƙe shi yadda ake roƙon Allah? Wannan ya nuna wa ake roƙo da Allah. Kuma Allah yake ta qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Ka gaya musu waɗanda kuke rayawa kuna kiransu ba Allah ba, ba su mallaki ba kashfa durri, yaye ciwo, wala tahwila, ko kuma jirkita ciwon daga babbe koma ƙarami, ko kautar da shi duka, ko rage mishi ƙarfi ma ba su iya ba. Da Allah wannan magana wace ce? Ba mai iya yaye ciwo ko ya rage mishi ƙarfi ma daga 10 ya dawo da shi 5 ko 7, sai wa injuwa. To Allah ya ce maka shi kaɗai ke, sai wani ce maka ina yi, wace hujja ya baka? Kai wani irin gidaje ne, baka gane haka ba. Allah ke cewa walladhina tad'una min dunillahi walladhina tad'una min duni la yamlikuna min qitmir. Waɗanda kuke kira wanda ba Allah ba, duka su Shehu Tijanin, sa'a su Ibrahim Kaulaha da makamantansu dukansu. Allah ce la yamlikuna min qitmir, ko qitmir ba su mallaka ba. Me qitmir? Wani abu ne a cikin dabino, in an cinye dabina, wannan ɗan dabinan ƙwallon akwai wani magama da za a ƙwallon ya ita, akwai wani zare a kwance. To wannan zaren ana kiran shi ƙidimir. Ɗan ɓawon nan da aka rihe ƙwallon ana kiran shi fatila. To da fatila ɗin da ƙidimir ɗin duk duniya ba wanda ya mallaka. Idan da Allah zai yi dabinan ya ce ka sa wannan zaren, to bai dai dabinan ya mutu, ba za ka iya ba, kuma duk duniya ban mai iya ba. Da Allah wanda bai mallaki wancan shi wa a dabinan ƙwallon ma ba a ci, to ina abin da yake tare da ƙwallon ba mu san amfanin shi ba mu. To ko shi da abin da ban mu ganin amfanin shi ba su iya yi, bare mai amfanin. To wanda bai yi ba wannan shine zai ce ya baka duniya da lahira. Wai in kana da mulki shine shi me yasa bai zama mulkin ba? Kaga ƙarya ce. Allah ke cewa in tad'uhum la yasma'u du'aakum, wallahi in kuka kira su ba su ji, walau sami'u, kuma ko da sun ji mastajabu lakum, ba sun iya amsawa ba. Kuma wani yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar kiyama za su ma ce sun ba su yarda wannan abin da kuka musu na shirka ba, sun kiya ba sun ma kalubalance ku, kun zama kafiran su. An gane ku? Da haka kenan wannan yana nuna maka ne wallahi tallahi ƙarya ce suke, babu wani wanda yake da ikon yin wani wanda ba Allah ba. Shi yasa Allah buga wannan misalin ya ce wa inna awhal biyuti labaitul ankabuti law kanu. Yasa ana Allah ke cewa wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin la'allahum yatadhakkarun. Sai ke cewa mi?
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Qur'anan arabiyyan, shi wannan littafi na Alƙur'ani littafi ne arabiyyan, balaraban littafi. Allah ya saukar da shi ne da harshen larabci. Harshen suwa kenan? Harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bilisanin arabiyyin mubin, kuma ba shi da wata karkata, ba shi da ba wai yana gaba tana warware baya, baya tana warware gaba ba ne. Za ka gani Ƙur'ani duk abin da ya tabbatar maka haka nan. Wannan kar ka hararo annasikh wal mansukh. Shi annasikh wal mansukh yana shiga ne a hukunci, bai shiga a khabar, a labari. Allah ba labari ya warware shi, babu. Amma a hukunci, da ai kaza, yanzu Allah ya muku sauƙi ya ce yanzu ku yi kaza, wannan ana samu, kuma wannan ba warwarewa bace. An gane ko? Dan haka shi Qur'ani ne da aka sabkar da harshen Larabci wanda babu wata karkata a jikin shi, la'allahum yattaqun. An sabkar da shi ne dan ama mutane bayani, an sanya shi ne da harshen Larabci, kowa na iya fahimta, a ganar da kai, harshe mai faɗi wanda ba karkata a ciki, dan mutane ya hadaruna ma fihi, su tsoraci abin da ke cikin Alƙur'ani minal wa'idi, na daga alƙawullan narkon azaba da Allah ya yi, wa ya amaluna bima fihi minal wa'adi, kuma su rinka yin aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani minal wa'adi, na alƙawalin rahama da Allah ya ma bayin shi. Dan haka ne Allah sanya littafin haka. Kenan Ƙur'ani mu ji shi, mu aiki da shi. Sai Allah ke cewa mi?
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟
Alhamdulillah.
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ce daraballahu masalar rajulan, ga misalin wani mutum ƙwaya ɗaya. Allah ya buga muku misali a kan shi don ku gane. Fihi shuraka'u mutashakisuna fihi. Bawa ne yana da uban gida biyu. Miliyan 100 aka saye shi, ɗaya ya ba da 50, ɗaya ya ba da 50. Haƙƙinsu daidai ne ko ba daidai ba ne? Sai uwayen gidan he suka ɓata suna gaba, wannan bai san wannan, wannan bai san wannan. Kuma kowa bai da kuɗin da zai biya ma wannan, kun kowa bai zai yahe ma wannan bawan ba. Wa zai sha wuya? Domin sanda wancan ya ce da sahe ƙarhe 8 ka je Turmini, sai wance ni kuma 8 ɗin nake so ka je Murya. Idan baka tafi ba Turmini wancan ya buge ka, in baka tafi ba Murya wancan ya buge ka. Kullum cikin bugu kake ko ba cikin bugu kake ba? Wannan mutum ya cikin matsala ko bai cikin matsala wannan bawa? Shi bai da kuɗin wasan kashi. Ya rasa yadda zai, dan Allah cikin wahala yake ko ba cikin wahala ba yake? Allah ce to kaman misali ne wannan. Wa rajulan salaman, da wani mutumin shi kuma bawa ne, amma salaman li rajulin, shi mutum ɗaya ya mallake shi. Kuma wannan mutumin ɗaya ma mai daɗin lamari, idan ya tashi ya ce maka wane e, in Allah ya kai mu gobe, idan baka da wani ka tashi lafiya ka karya, ina so in baka da matsala ka je nan kanya ka mini kaza. Allah daidai ke da wancan. Wancan ba shawara aka baka ba, aka yi dole ka yi. Kuma suka baka umarni biyun kishiyar juna, kuma a lokaci guda, kuma kowa bai yarda bai janye nashi. Da Allah ka yanzu wannan bawan mai ubangida ɗaya, wanda ubangidan ne yana sauƙaƙa mashi, an ka iya, in ba ka iya ba ka yi haƙuri, shikenan a wuce wurin. Wannan kuma ko ka iya kai ko ba ka iya ba kai. Yaya? To wannan shine mai ubangida biyu. Kana bauta ma Allah tare da wani Allah, shi wancan kafirin shedan da magoya bayan shi da ibadar da ya ce ayi ta sha bamban da ta Allah. Sanda Allah zai ce ayi kaza, su ko lokacin za su ce ka ayi. Kai kuma ka ƙi yin imani da Allah, kana tsoron su. Zuciyar yaƙi ko zuciyar shi tana cike da tsoron wancan arna. Kuma sannan Allah ma in aka faɗa azaba ka ga hanan ne, kaga mushriki kenan ko? To hal yastawiya ne masalan, yanzu wannan mutanen guda biyu za a ce misalin su ɗaya ne jin daɗin su da nutsuwar su?
Shi mai ubangida ɗaya shine musulmi. In kana da damar kai sallah a tsaye kai, in baka da damar yi a tsaye kai a inda kake. In ka iya azumi in Ramadan ya zo kai, in baka lahiya ka sha daga baya karama. Kaga ubangida ɗaya ne, kuma in zai saka aiki ce in kana da lokaci. Shi kuma wancan dole he kayi. Ka taba jin bidi'a an ce an maka sauƙi kanta? A dan bidi'a idan zai dora ma aiki ban magana babu, shi ya san babu shi, amma kai babu ita kanka. To tunda mutumin ka ya mutu, a yanka rago a kaji ka 100 a mishi takara, bai ce babu, in ma babu ita ne mu sai da kayanka, sai da gonarka, sai da gidanka, kawo ka basu. In baka basu ba tsinanne ne ka he abin da sharri, he abin da Allah tsari. Da uban ya mutu ma binne jaki aka mishi, aka ki kula da shi. Eh, sadakan nan ma ba a yi ba. Yau ai zamani ne, yau ai dama an ce za a samu makiya iyaye, ba uwayen ba ne yake kai ne da bai ba wani abu. Wai kada rawi yake ba da labarin wai wani liman ya ga wani babban mai arziki ya mutu. Wai ya zo ya tsare gaban yana ta ya an binne shi ma yana ta ya Abdullahi idza ja'aka al-malakani kariman, ya ce kaman yayi kuka ce wallahi babban riga ce ke so. Yace duka yake babban riga ce ke so. Allah shi gafarta masa. To kaga ashe ba za a hada su zama ɗaya ba ko? An gane misalin? Sai Allah ce to alhamdulillah, in ko haka ne mun godiya ta tabbata ga Allah. Bal aksaruhum la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su da sani. Sai Allah ke cewa
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam innaka mayyitun fa innahum mayyitun. Lalle kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mayyitun, mai mutuwa ne kai. Wa innahum, su ma kafiran da suke burin ka mutu dan ka dame su, mayyituna, su ma masu mutuwa ne. Wannan aya ta nuna annabi zai mutu ko ba zai mutu ba? Kenan ya nuna manzon Allah yana rasuwa ko bai rasuwa? Kuma da wannan ayan ma mafi daraja al'umma kaf in ka cire in dai ba annabi ba ne, to ko kai waye ya hika? Ya hika ilimi, ya hika ganewa, ya hika daraja wurin Allah, ya hika fahimta, ya hika ƙarhin imani. Ko kai waye, wanda kawai za a cewa ya hishi sai annabin Allah. Waye wannan? Sai na Abubakar. Da haka duk wani kudubi da kuke ji ana faɗi, wallahi tallahi shirme ne. Mafi darajar waliyai in ka cire annabawa, in dai mutum ba annabi ba ne, babban su na fari lambuwan tun daga zamanin annabi Adam, in ka cire annabawa har zamanin ƙarshe, sai na Abubakar ne babban wali. Kuma wallahi duk ya yi kowa ilimi. Kuma abin ya bayyana a gaban mutane, gaban sahabbai. Babu sahabin da bai nan, sai na Ali yana nan, Umar yana nan, Usmani yana nan. Manzon Allah, Allah ya karɓi rayuwar shi. Sun ruɗe. Ƙaunar da suke wa annabi ya tada musu hankali, sun ɗumauce. Mai kuka yana yi, wanda yake faɗa yana yi. Umar da kanshi ya ce bai yi wa annabin Allah mutu, ya dai tahi ne ya gana da Ubangiji zai dawo. Ya ma riƙe takobi, ya kunce kan, ya ɗan zaro rabi, ya bar rabin a ciki, ya ce yana so ya ji wanda ya isa ya ce mashi manzon Allah ne mutuwa ya yi, shi kuma yanzu shi zai fara mutuwa. Ya ce gaya mana annabi ya mutu in kashe ka. Ya yi tsaye, hankalin shi ya tashi, rai ya ɓaci, kowa ya yi tsit. Sai na Abubakar ya zo daga gidan shi da yake inda yake yana da gidaje da yana da wani gida daban, to yana da nisa daga inda gidan manzo Allah ke, wannan gidan nabiyin kenan. Ya zo daga can, labari ya kai mishi. Daga shigowa sai ya wuce ya shiga ɗakin ɗiyar shi Aisha, ya tarda manzon Allah yana kwance, ya buɗe huskar shi, ya tabbatar da manzon Allah ya rasu, Allah ya karɓi rayuwar shi.
Ya sumbance shi ya ce tsifta hayyan wa mayyita. Kai kana da tsarki, kana da rai ko baka da rai, sannan kuma kai kana jin daɗi ko kana da rai ko baka da rai. Ya ce mutuwa ƙwaya ɗaya da Allah ya ɗora ma kowane bawa ka riga ka yi ta, babu wata mutuwa banda wannan. A lokacin ya huto cewa mutane ku zauna, wa zai ma saurari shi, hankali ya tashi. Suka ƙi zama, sai ya wuce ya hau kan mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu har ƙarshe. Ya ce amma ba'd, bayan haka ya ku mutane, ya ce man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyul la yamut. Wanda Allah yake bauta ma to ya ci gaba da bauta, Allah bai mutuwa har abada. Wa man kana ya abudu Muhammadan, amma wanda yake bautar annabi Muhammad ba Allah ba, to fa inna Muhammadun qad mata. Yace tabbas annabi Muhammad ya mutu. Bari bautai, wanda kake bautan ma babu shi. Sai ya karanta wannan aya innaka mayyitun, sake maimaita ta.
Innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Allah ya ce a manzon Allah innaka mayyitun wa innahum lamayyitun, kai mai mutuwa ne, su masu mutuwa ne. Yace sannan Allah ya ce wa Muhammadun
wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul.
Afa in
mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin.
wa man Yace wa ma Muhammadun, Allah ya ce annabi Muhammadu matsayin shi ba matsayin Allah ba ne da za a ce shi hayyun ne la yamut. Matsayin shi rasulun ne, annabi ne, manzo cikin manzanni, qad khalat min qablihi rusul, kuma manzanni sun rige sun gabata kamar shi. Annabi Adam annabi ne, annabi Nuhu manzan Allah ne ya rasu, annabi Shaibu, annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ibrahim, waɗannan sun wuce, to manzan Allah ma ya wuce, in ji Allah zai wuce. Sai Allah ke cewa afa in mata, yanzu idan ka mutu ta hanyar rashin lahiya, ka kwanta a gado kai jinya ka rasu, shine mata. A wurin kutila ko kuma a wurin yaƙi aka kashe ka, Allah kaddara nan ne ajalinka. To shin idan haka ya faru, in qalabtum ala aqabikum, ku sauran mutane da kuka rage ba a karɓi rayuwarku kafin taku ta zo, ta manzo Allah ta riga ta zo, sai ku bari ku koma ku zama kafirai tunda wanda ya zo da addinin ya mutu, kun manta da mai addinin yana nan. Wannan abin sahabbai suka fahimci waɗannan ayoyin, da sun mance musu, da sun ɓace musu, yanzu ya suka gano kowa ya tsitti ya yarda annabi ya rasu. Idan ka ji mutum ya ce maka annabi bai rasu ba, to wata manufa gare shi, ƙarya yake. Sahabbai suka tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Abubakar ya tabbatar musu kuma suka amince. Don haka nan har aka zo ma aka ce to ina za a binne shi? Aka ce a kai shi Baitul Maqdis, kaburburan annabawa. Wasu suka ce a maida shi Makka garinsu, wasu suka ce a kai shi ɗakin Ka'aba. Sai na Abubakar ce wannan ma duk ba matsa ba shi ba ne, manzo Allah ya gaya mana inda za a binne shi. Ina ne ya Abubakar? Baqiya ce? Ce a'a, manzo Allah ya ce duk annabin Allah inda ya rasu a nan ne Allah ya niyya a mishi kabari, wurin ba a ɗaga shi. Ba su da wannan ilimin, sai suka sami ilimin a nan. Ya yi ilimi ko bai zuwa? Aka mishi kabari a nan. Aka koma to wa zai zama shugaban mutane don mutane za ta yi ba shugabanci ba. Wannan rigingimin su ma suka taso. Aka ma sai na Abubakar mabaya, suka ce dalili annabi idan bai da dama zai yi wani abu, sallah Abubakar yake sawa. Ita kwa sallah a wannan addinin ita ce gaba da komai in ka cire tauhidi. In wanda da aka sa ya zama liman to shine babban. Na kenan dole annabi wa za a sa? Abubakar, saboda ya hisi ilimi, saboda ya hisi zama da tiyyantaka, ya sanin me annabi ya ce, me shari'a ta ce.
Sannan kuma shi ne annabi ya yarda da shi, yake sa shi ya naɗa shi akan ya zama liman yana nan. Aka ba Abubakar, da aka ba Abubakar ba ganganci ba ne, kai kake tunanin ganganci ne. An gane ko? To wannan aya tana nuna maka innaka mayyitun wa innahum mayyitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Ita wannan gabar zance sai idan Allah kai mu sati ne za mu yi ta. Abinda muke so mu yi da shi jama'a, waɗanda yanzu dai abin da sufaye suka makalkale ma annabi ba a cewa ya mutu, to me za a ce? A ce ya ƙaura. Wafati, me wafati da larabci? Ba mutuwa ba? Wafati ba ya da wani ma'ana da larabci kamar da biyan nan. Barci, mi mutuwa, wanda za mu tar da ayan nan gaba, kar mu yi garaje mu wannan. Menene yasa suke cewa annabi bai mutu ba? Saboda suna da abubuwa da suke so su yi na ƙarya, sun ma tsara shi yana aji. Ce musu za a yi ina isnadi, kuma isnadin ba zai samu ba. To amma in suka ce annabin nan akwai shi, kuma keɓantattun mutane suke ganin shi, kuma su ne keɓantattun. Kaga su suka shirya maganai, su suka yi muƙamin, kuma su suka naɗa kansu. A nan su ce maka su ne waliyan Allah. Tun da kake a tarihin duniya ka taɓa jin wani ɗa mai kunya ba mara kunya ba, ba maƙaryaci ba ce maka ga annabi? Duk inda ka yi zancen ganin annabi, daga ka kalli mata maza gan shi wani tuntukirin maƙaryaci. Za ka kalle shi ɗan damfara, za ka kalle shi billahi lazi mai neman ya ɗaukaka kan shi ne har ma na sohi annabi. Shi wa Shehu Tijjani da kuke ganin shi, da shi da mabiyan shi, duk abin da annabi yake da shi sai da suka murda suka ba Tijjani shi. Ba abin da annabi ya shi kai, ba ma wani abu ba. Duk abin da siffar da Allah yake da ita, babu siffar da Tijjani bai da ita. Siffar Allah kowace ka hararo, to Tijjani da irinta. Duk siffar za ka hararwa ka ce ai abin da za ka hararwa san tashin kiyama ko sun ce ba Tijjani ba, waliyai ma sun sani, sauran ƙananan ƙulubai ma sun sani. Shi ne dai tashin za ka wani ko suka ce to su ma sun sani. Kadiba fa hadisi ne wani manzon Allah ke cewa man kadzaba alayya muta'ammidan, mi wanda ya mini ƙarya da gangan ya nemi wurin zaman shi a jahannama. Da Allah sai manzon Allah ce ƙarya gare ni ba kamar ƙarya bace ga sauran kowa. Ko ƙarya ga annabi ta sha bamban ga kowa. Amma sai Shehu Tijjani ya zo ce shi ma haka ne. A cikin Yaqutul Farida yake cewa falyatabawwa maq'adan fin nari man iftara ala an-nabiy al-mukhtari kaza kaza muftara ala Tijani maqadahu yakunu fin nirani. Sai suka ce wai wanda ya kirkira ƙarya ga annabi ala nabi al-mukhtari, ga wannan zababban annabi, to falita bawa a maqadahu fin nari, mazamanin shi a wuta ne. Sai suka ce kazaka, kamar haka dai yadda in an ma annabi ƙarya kaga kama daidai da daidai ko? Sai suka ce muftara ala Tijani, wanda ya ma Tijani ma ƙarya, yau shi ne kenta zai mishi? Ka taba ga an ma makarici ƙarya? Duk wanda za a mishin ya taba irin ta, dan me za a mishi? Ka mishi ƙarya ka ce mi? Sai suka ce wai shi ma kazaka muftara ala Tijani, haka wanda ya ma Tijani ƙarya maqadahu yakuna fi nirani, shi ma mazamin shi zai kasance. Da Allah biya annabi shi. Kaga babu. Haka suka ce duk abin da in su ta shahwa za su yarda haka ne, amma in ba ta shahi ba waliyan sai su ce ƙarya ne. Yanzu abin da ake tuhumar yan izala da shi, ba su biyayya ga uwayensu ko? Me dalilin wannan tuhumai? Babanka yana ɗariƙa, yana salatul fatihi ta yi ƙur'ani, kai kuma kace a'a wannan salatul fatihin bata kai ba ƙur'ani, kuma ba annabi zo ita ba, za ka yi na annabi. Sai suka ziga shi suka ce a ya za ka faɗa ɗanka ya faɗa, ɗan naka ya rena ka. Baba ba rena ka ba na yi, abin nan da kai ba kai ka zo da shi ba, wanda ya zo da shi maƙaryaci ne, ya ma annabi ne da Allah ƙarya, ba addini ba ne. Sai ce ni ina magana kana magana, ce ka gare ni uban shi ko, ka gare ni uban shi ko.